Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour les super étudiants, comment allez-vous? J'espère que vous êtes en bonne santé et bon moment. Comment allez-vous? ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani darasi cikin tashar mu ta Makaranta TV, wanda aka ƙirƙiro ta musamman don ta taimaka wa ‘yan uwa wanda suke da buƙatar su koyi harshen Faransanci. Kamar yadda muka muku alƙawari, mun ce muku akwai kalmomin da a kowace safiya ana yawan amfani da su, ba ma safiya ba, ko a dare ana yawan amfani da su a cikin Faransai, wato Faransanci a Hausance kenan. To bayan mun yi muku wancan darasi, gashi mun kawo muku na biyu. Allah ya ba mu dama kamar yadda muka muku alƙawari, gashi nan mun dawo muku da darasi na biyu wanda yake ɗauke da kalmomin da a kullum idan ka mai da hankali za ka ga kana jin su ana yin su a cikin Faransai ɗin, ko kuma kai da kanka idan kana magana dole sai ka sa wasu daga ciki. Ga 'yan uwa wanda ba su samu sun kalli wancan darasin da nake magana a kai na farkon wannan ba, akwai link ɗinsa a ƙarƙashin wannan bidiyon. Za ka shiga bayan ka gama kallon wannan, ko kuma za ka je ka kalli shi wancan sai ka zo ka haɗa da wannan duka ɗaya. To za mu shiga cikin darasi kai tsaye. Kafin nan ɗan uwa, idan kai farko ne a cikin tashar nan ko kuma dama kana ɗan ziyartar mu ka manta baka danna mana alamar abonné ko kuma mu ce subscribe ba, to muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai ba mu dama a duk sanda muka saki darasi zai iso gare ka insha Allah. Sannan ina roƙon 'yan uwa ku ci gaba da danna mana alamar nan ta babban yatsa don tana ƙarfafa mana gwiwa sosai. Sannan ina roƙon 'yan uwa wata alfarma, ko da ba su samu daman rubuta mana ra'ayinsu a wajen commentaire inda kake rubuta ra'ayinka ba, muna so su nuna mana cewa eh, tabbas wannan kalmomin da muka zaɓa ana amfani da su a Faransanci a kullum ko kuma a'a, ta wajen danna mana babban yatsa. Idan muka ga an danna mana alamar nan ta babban yatsa mai yawa, an tabbatar cewa eh lallai kalmomin da kuka ware kuka yi darasi a kansu bidiyo na ɗaya da na biyu, a kullum mukan jin su cikin Faransai kuma muna da buƙatar mu san su da kyau da kyau. Kada ku manta, har yau ni ne naku Malam Abdulmajid. Sannan kada ku manta da wajen raba mana tashar nan ta social media domin ta samu ta iso ga 'yan uwa. So muke tashar nan ta zamto hantsi. Wato idan aka ce hantsi, duk Bahaushe na san ya san karin maganan leƙa gidan kowa. Haka muke son tashar nan ta zama, duk Bahaushe ko kuma mu ce duk mai jin Hausa ko kuma duk wanda yake da niyan zai koyi Hausar ma, wannan tashar ta iso gare shi. Za mu fara darasi. On va commencer. Une personne. Une personne. Mutum ɗaya kenan. Une personne. Mutum ɗaya. La pensée. La pensée. Pensée shine kaman tunani. Ka zauna ka ce gobe me zan yi? Gobe zan yi kaza fa. Ko kuma a wannan shekarar me ya kamata in yi? Ko kuma an ba ku cours, wato an rubuta muku wani darasi ko kuma an muku tambayan wani abu aka ce kafin gobe kowa ya dawo da amsa, to kaga dole za ka tsaya ka yi tunani a kai, shine penser. Wato ko kuma ka zauna shirin, wataƙila ana hira da kai ko kuma ana zance da kai, amma kai ba jinsa kake ba, ka shiga tunani, shine penser. La guerre. La guerre. Guerre shine yaƙi, faɗa kenan. La guerre, guerre yaƙi ne, shine yaƙi. Allah ka rufe asirinmu daga yaƙi gaba ɗayanmu, Allah ka kawo mana zaman lafiya. La parole. La parole. Parole kaman zance. La parole zance, kaman mutane suna zaune ko kuma taron wani abu aka ce wane kai za ka yi magana. C'est toi qui tu vas prendre La parole, kai ne za ka ɗauki zancen bayanin da za a yi a wannan majalisin, kai ne za ka yi, shi ne parole. Le vent, le vent, le vent, iska. Wato iska kenan wanda mai yiwuwa kamar yanzu a inda muke muna cikin lokacin sanyi, ana iska sosai. Mai yiwuwa a duk inda dai ana ɗan sanyi ana iska sosai, irin iskan nan ko na damuna, idan iska wanda yake zuwa shine le vent. Une ombre, une ombre, ombre shine inuwa, ko ta bishiya ko ta lema ko ta ɗaki, inuwa shine ombre. Un besoin, un besoin, wato besoin wannan kaman buƙata, kana buƙatar wani abu. Besoin shine kaman buƙata, za mu ce j'ai un besoin, ina da buƙata guda ɗaya. Ta miye kenan? J'ai un besoin, ina da buƙata guda ɗaya. Une année, une année, une année, wato shekara, wata shekara. Une année, shekara guda ɗaya kenan. Une année, une année, shekara. Une madame, une madame, wato malama kenan. Une madame, malama. Da wuya ka waye gari baka ji an ce maka madame ko kuma a ce maka monsieur ko kuma a ce to da dai sauransu, amma madam shi ma na tabbata abu ne wanda a kullum sai an ambata. Un visage, un visage, visage shine kaman fuska, ka ɗauka hanci da baki da idanu. Idan dai muka ce fuska shine fuska, visage fiska. Le bruit, le bruit, wato surutu. Kaman yanzu idan ka je kasuwa, wato marché, dole za ka ji ana surutu. A wane na saya kaza, na taya kaza, na saya kaza, na yi kaza, ya za ka ji ya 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 ana ta surutu. Wannan shine bruit, surutu. Le bruit, surutu. Un euro, un euro, euro kuɗi ne na Turai wanda suka taru suka ƙirƙira. Mun san akwai dollar, akwai naira, akwai Faransa, akwai kuɗi dai kala-kala. Amma euro na Turawa ne wanda suka taru suka yi shi. Da aka ce un euro, wato euro guda ɗaya kenan. La force, la force, ƙarfi. Force shine ƙarfi. La force, ƙarfi. Le milieu, le milieu, tsakiya. Idan aka ce tsakiya, yanzu kaman tableau ɗin nan yanda muke ganin shi, idan muka ce za mu auna, nan ne zai zamto tsakiya. Tsakiyan shi kenan shine milieu. Idan aka ce milieu, tsakiya. In za ku yi haƙuri, na manta ban sa E ɗin ba, shine na zo na sa. Le milieu shine tsakiya. Une idée, une idée, wato taimako kenan. Idée shine kaman ka taimaka wa wani ko wani ya taimaka maka, taimako shine idée. Le travail, le travail, wannan kan na san da yawa akwai cikin wanda suka sani, saboda mun sha darasi sosai akan le travail, kuma mun san a kullum idan dai muna da lafiya sai mun taɓa shi.
Le travail, aiki, aiki, travail. La lumière, la lumière, haske, haske shine lumière, kamar haske na wutar lantarki ko dai wani wuta dai wanda aka ƙera irin na gashi yanzu ana amfani da shi, su plaque solaire da sauran shi, shine lumière, wato haske. Un mois, un mois, wata ɗaya kenan. Mois shine wata. La famille, la famille, dangi kenan, ahali. La famille, dangi, ‘yan uwa, baba, mama, kawu, goggo da dai sauransu, su ne la famille, dangi kenan. La raison, la raison, raison shine shima gaskiya. La raison, gaskiya. Un fils, un fils kaman yaro daidai misali shine un fils. Akwai enfant, akwai fils. To fils ya girmi enfant. Eh, fils ɗin za ka iya ka aike shi, amma enfant ba za ka iya ka aike shi ba in dai bai zamto mai wayo sosai ba. Ɗan uwa, idan kai sabo ne a cikin tashar nan, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai ba mu dama a duk sanda muka saki darasi zai iso gare ka insha Allah. Une ville, une ville, wato ville kaman birni. Ville, birni, babban gari kenan. Idan aka ce ville, birni ne sosai. Le soir, le soir, yamma. Le soir, yamma. Yamma kaman le soir, kaman da yamma kenan, ƙarfe 4 ko 3 zuwa 4 zuwa 5, 6 kafin rana ta faɗi shine le soir. Le soir. Amma ko daga 12 idan ka ɗauko ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, 4, 5, duka le soir ne, wato kaman da yamma kenan. Une chambre, une chambre. Chambre shine ɗaki guda ɗaya. Chambre, ɗaki guda ɗaya kenan. Une chambre, ɗaki guda ɗaya. Le soleil, le soleil. Soleil ita ce ranar da take haska mu kaman da rana, wanda take fitowa daga gabas ta faɗo yamma, ita ce ana cewa le soleil. Nan mois, wata, nan kuma amma akwai lune, shi ma wata ne, amma nan kuma idan aka ce le soleil, rana. Un état, un état, wato état kaman masu iko, wato gwamnati. Gwamnati ita ce état. Un corps, un corps. Corps shine kaman gangan jiki. Gangan jiki shine corps. Un wato ana nufin gangan jiki guda ɗaya kenan. Un corps. Une place, une place, une place. Place kaman guri. Guri shi ake nufi da place. Kaman ka samu guri a mota ko a jirgin sama ko a gari ko a gida ko a ina dai, guri shine zaman place. Idan aka ce maka place, wato kaman guri ɗaya kenan. Une pierre, Une pierre, pierre dutse, dutse shine pierre, pierre dutse. Nan place kaman guri, corps gangan jiki kenan. Wannan une personne, wato kamar yadda aka ce maka une personne, ba a tantance ba mace ne ko namiji, mutum ɗaya ake nufi. Daga nan kana so ka san shine za ka yi tambaya namiji ne ko mace, za a iya ce maka eh namiji ko kuma mace. Wannan shine darasinmu na biyu akan kalmomin da muka ce a koda yaushe ana yawan amfani da su da yaren Faransanci. Allah ya ba mu dama mun kawo muku na biyu. Nan nake ce muku sai wani darasi, ni ne naku Malam Abdulmajid, ina muku fatan alkhairi, fatan nasara. Allah ya sa mu san abubuwan da muke koyar da su, ‘'yan uwa su samu sauƙin fahimta da saurin ganewa. A cikin tashar mu ta Makaranta TV, kada ku manta da alamar babban yatsa, wato ka nuna cewa gaskiya wannan darasin yayi. Ta haka ne su kuma za su ƙara tura shi ya je ga 'yan uwa inda ba mu sa tsammani ba.